Masu kallon mu, assalamu alaikum, ga labaran duniyar, mai karantawa Bashir Ahmad Gasau. Wanda labaran yau zai faru daga jamhuriyar Nijar, inda a yau al'ummar ƙasar suka gudanar da idin ƙaramar sallah. Kuma dai sun gudanar da sallar ne biyu bayan ganin wata da aka yi a jiya Litinin a wasu sassan jihohin ƙasar har guda biyar. Majalisar Ƙoli ta addinin Musulunci a Nijar ɗin ce ta tabbatar da ganin watan Shawwal ɗin a wasu sassan ƙasar. Mafari kenan ta ayyana yau Talata a matsayin ranar sallah, a daidai lokacin da sauran ƙasashen duniya suka ce sallar sai gobe Laraba. Kuma dai tuni musulman jamhuriyar Nijar ɗin suka gudanar da sallar idin a safiyar yau, inda shugaban mulkin sojin Nijar Janar Tchiani ya halarci sallar idin tare da tsaffin shugabannin ƙasar irin su Mahamadou Issoufou da kuma Muhammad Usman, kamar yadda gidan talabijin ɗin ƙasar ya rawaito. Idan mun dawo tarayyar Najeriya kuwa, gwamnatin tarayyar ƙasar ce ta ƙara kwana ɗaya akan hutun sallar da ta bayar na kwanaki 2. Ministan harkokin cikin gidan ƙasar Dr. Olubunmi Tunji Ojo ne ya sanar da hakan a madadin gwamnatin ta cikin wata sanarwa da babbar sakataren ma'aikatar Aishatu Gogo ta fitar, kuma aka wallafa a shafin hukumar na X. Kuma dai ƙarin ya zo ne biyo bayan yadda aka gaza ganin watan ƙaramar sallar a jiya Litinin. Mafari kenan da ƙaramar sallar ta kama gobe Laraba maimakon yau Talata. A ƙarshe sanarwar ta taya dukkan musulmi murnar yin ibadan azumin watan Ramadan ɗin mai ɗimbin falala, har ma ta ce shugaba Tinubu yana yin dukkan mai yiwuwa wajen samar da yanayi mai kyau ga 'yan Najeriya. Shi kuwa zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sake bawa Ogan Ɓoye muƙamin da ya ƙwace a baya. Zaɓaɓɓen gwamnan Kano ya sake bawa Yusuf Shu'aibu Imam Ogan Ɓoye muƙamin da ya ƙwace ne na mai bashi shawara na musamman kan harkokin wasanni da matasa. Abba ya naɗa Ogan Ɓoyen ne a karo na biyu a cikin wasu sabbin naɗe-naɗen da ya yi a daren jiya, kamar yadda sanarwar babban daraktan yaɗa labaransa Sanusi Bature Dawakin Tofa ta tabbatar. Kuma dai sabbin naɗe-naɗen da gwamnan ya yi a daren jiya su ne Farfesa Ibrahim Magaji Barde, mai bashi shawara na musamman kan harkokin tattara kuɗaɗen shiga, Dr. Abdulhamid Ɗanladi, mai bashi shawara na musamman na biyu kan harkokin 'yan Kano mazauna ƙasashen waje, Injiniya Bello Muhammad Kiru, mai ba da shawara na musamman kan albarkatun ruwa, Yusuf Shu'aibu Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, an sake naɗa shi a matsayin mai ba da shawara na musamman kan harkokin matasa da wasanni. Dr. Nura Jafar Shanono an canza masa mukami daga mai ba da shawara na musamman kan albarkatun ruwa zuwa manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, Reka. Haka shi ma Honorable Baba Abubakar Umar an canza masa mukami daga mai ba da shawara na musamman zuwa babban sakataren gudanarwa na hukumar kula da makarantu masu zaman kansu da nasa kai. Sauran su ne Honorable Nasir Mansur Muhammad, inda aka naɗa shi darakta janar mai kula da ƙananan masana'antu da matsakaita a jihar Kano. Sai Aminu Hamidu Bako Ƙofar Na'isa, wanda ya zama mataimakin manajan darakta na hukumar noma da raya karkara ta Kano, wato NADA. Sai na ƙarshe Injiniya Muktar Yusuf, mataimakin manajan darakta a hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, wato Reka. Inda a ƙarshe sanarwar ta ce na ɗana sun fara aiki ne nan take. A ranar 15 ga watan Satumbar shekarar da ta gabata ne gwamnan Kano ya kori Ogan Ɓoye daga kan mukaminsa bayan da ya zarge shi da furta kalaman da ba su dace ba a madadin gwamnatin Kano. Shi kuwa mai martaba sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir ya amince da naɗa sabbin limaman masallatan Juma'a a wasu garuruwa uku da ke masarautarsa. Sarkin ya naɗa limaman da na'ibansu ne a garuruwan Kogar da Sabon Garin Naira da kuma Toronke da ke ƙananan hukumomin Gezawa, Ajingi da kuma Albasu, dukka a jihar Kano. Sanarwar da jami'in yaɗa labaran masarautar Auwalu Musa Yola ya aika wa jaridar GTR Hausa ta ce naɗin ya wakana ne a zaman fadar na jiya, inda ta ce sarkin ya yi naɗin ne bayan an yi musu jarabawar tantancewa. Sabbin limaman da ma na'iban da sarkin ya naɗa su ne Malam Ibrahim Abdullahi Suleiman da na'ibinsa Malam Tajuddin Ma'aruf Aminu a masallacin garin Kwagwar na ƙaramar hukumar Gezawa. Sai Malam Mutawakkilu Shu'aibu da na'ibinsa Malam Shitu Munir a masallacin garin Toranki Tsohuwa na ƙaramar hukumar Albasu. Sai na uku kuma na ƙarshe Malam Musa Ashiru da na'ibinsa Malam Yawo Ahmad Nasir, masallacin Sabon Garin Naira da ke Gwagwarandan na Na ƙaramar hukumar Albasu. A ƙarshe, Dr. Aliyu ya gargaɗi sabbin limaman da na'ibansu da su ci gaba da raya masallatansu ta hanyar neman ilimin Alƙur'ani da sauran littattafai, har ma kuma ya hore su da zama lafiya da junansu. Gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya sallami ɗaurarru 222 ta hanyar biya musu kuɗin tarar da kotu ta yi musu. Babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Ibrahim Kaula Muhammad ne ya sanar da hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya, inda ya ce gwamnan ya ɗauki matakin ne albarkacin bikin sallar da ke tafi a gobe. Sanarwar ta ce an zaɓo ɗaurarrun ne daga gidajen gyaran halin da ke sassan jihar a sakamakon ci gaba da tsare su da ake yi saboda rashin damar biyan tarar da kotunan jihar suka yi musu akan laifuka daban-daban. Babbar jojin jihar Barista Fadila Muhammad Dikko ce ta jagoranci sallamar mutanen a madadin gwamnatin a ƙoƙarin da take na rage cunkoso a gidajen gyaran halin domin su ma su je su yi bikin sallah tare da iyalansu. A ƙarshe, gwamnatin jihar Katsina ta ba da tabbacin ci gaba da aiwatar da irin wannan aiki domin tabbatar da adalci da ma samar da yanayi mai kyau ga al'ummar jihar ta hanyar taɓa kowane ɓangare. A wani ci gaban kuma a harkar gidan gyaran halin da yi, hukumar da ke kula da gidajen gyaran halin ta ƙasa reshen jihar Kano ta yaba wa zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a bisa yadda ya ba wa ɗorarru kayan abinci da zai ƙara musu walwala a lokacin bikin sallah. Kwantarolan hukumar a Kano Suleiman Inuwa ne ya yaban a lokacin da ya karɓi kayan abincin da shanu da ma sauran kayan more rayuwa, inda ya ce babu shakka gwamnatin ta yi abin ayaba. A nasa ɓangaren, zaɓaɓɓen gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce gwamnatinsa ta ɗauki matakin ne domin nuna wa ɗaurarrun cewa ana sane da su kuma suna da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Gwamnan, wanda ya sami wakilcin shugabar kwamitin da zai bincika waɗanda suka cancanci a yafe musu, Hajiya Azumi na Madibebeji, ta kuma sha alwashin ci gaba da irin wannan aiki domin kowane ɓangare ya sharɓi roman demokuraɗiyya. Sanarwar da kakakin hukumar gidajen gyaran halin na Kano SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ya aika wa jaridar GTR Hausa da ambato dukkan ɓangarorin sun buƙaci mazauna gidan su zama mutane na gari da zarar sun koma cikin al'umma. A nan kuma ƙungiyar 'yan kasuwa ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi martani akan masu zargin suna da hannu akan rashin saukar kayan abinci da ma na sauran amfanin yau da kullum. Kakakin ƙungiyar Alhaji Auwalu Alhassan Zara, wanda aka fi sani da AA Zara, ne ya bayyana hakan a daidai lokacin da yake zantawa da jaridar GTR Hausa akan zargin da al'umma suke na cewar su ne silar tsadar rayuwar da ake ciki a halin yanzu. Ko da baya-bayan nan kun ga yadda ƙungiyar 'yan canji ta ɗora laifin akan 'yan kasuwar biyu bayan yadda suka karya farashin dala, amma su kuma 'yan kasuwar suka ƙi sauke farashin kayan nasu. Sai dai a cewar AA Zara, laifin na gwamnati ne ba laifinsu ba, domin kuwa ita ce asalin faruwar matsalar kuma ita ce take da maganinta. Zara ya ƙara da cewa wasu daga cikin dalilan rashin saukar kayan kuma su ne manoma sun sayi kayan noma da tsada, rashin tsaro, tsadar sufuri a sakamakon cire tallafin man fetur da dai sauransu. Haka kuma ya ƙara da cewa duk da wannan kuka da al'umma suke yi, kayan da ake hada-hadar su da dalar Amurka kamar riɗi, zoɓo, tafasa da dangoginsu sun sauka bayan saukar farashin dalar. A don haka ne ya ce duk waɗannan dalilan gwamnati ce silar faruwar su kuma ita ke da rawar takawa wajen magance matsalar, ba wai su 'yan kasuwa ba. A ƙarshe, fatan al'umma za su yi musu adalci ta hanyar daina ɗora musu laifin, kana ita kuma gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace domin nema wa talaka mafita a wannan hali da yake ciki na ƙuncin rayuwa. Allah ya yi wa fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Saratu Gidado, wadda aka fi sani da Dasa, rasuwa. Makusantanta sun tabbatar da rasuwarta a yau bayan ta yi sahur ta koma barci, inda tuni aka yi jana'izarta a yau a ƙofar kudu da ke gidan sarkin Kano, inda kuma tuni aka kai ta makwancinta na gaskiya. Da fatan Allah ya ji ƙanta ya rahamshe ta, ya sa mu ma idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Allahumma amin. Idan mun sake komawa ƙetaren kuwa, jami'an tsaro na musamman da ke kula da masallacin harami a birnin Makka sun fara gudanar da bincike kan wani mutum da ya yi yunƙurin hallaka kansa inda ya hau bene na sama na masallacin domin ya faɗo ƙasa. An garzaya da mutumin zuwa asibiti domin samun kulawar da ta dace, sai dai ba a bayyana ƙasar da ya fito ba. Rundunar ta musamman mai kula da tsaron masallacin harami ta bayyana hakan a shafinta na X cewa an kammala binciken da ya kamata, amma babu wani ƙarin bayani kan lamarin.
A shekarar 2018, wani mahajjaci mai shekaru 26 ya kashe kansa a masallacin Harami, lamarin da ya haifar da firgici da fargaba a tsakanin alhazai da masu ibada a masallacin. Shi kuwa sakataren harkokin wajen Birtaniya ya isa Amurka domin ƙoƙarin ganin cewa 'yan majalisar ƙasar sun amince da ƙarin tallafin dala biliyan 60 ga Ukraine. Mr. Cameron ya roƙi 'yan majalisar jam'iyyar Republican da kada su toshe tallafin sojin na Ukraine, inda ya ce tallafin na da muhimmanci ga ƙasashen yamma da tsaron Amurka. Ana sa ran zai tattauna da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken kan batun yaƙin Ukraine da na Isra'ila da na Hamas. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau. Mu sha ruwa lafiya a wannan rana ta ƙarshe azumin Ramadan ɗin na bana, kuma ya sa mu gane baɗin baɗaɗa, kana ya sa min ibada karɓaɓɓiya. Allahumma amin.